Yanzu abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ai abin kunya ne. Duk yanda muka kai, duk yanda muka ƙi, duk yanda muka so, Kiristocin arewan nan a gurin waɗanda ba 'yan arewa ba, da mu da su fa kallo ɗaya suke mana. Ba wani bambanci su a gurinsu. To saboda haka ya kamata ya zama akwai adalci ne a tsakaninmu, ba ƙiyayya ba. Duk wanda zai wa'azi ko zai magana akan ƙiyayya tsakanin Musulmi da Kiristoci, musamman mu 'yan arewa, to bai san abin da yake ba, kuma shaidani ne. Wannan magana da aka yi na maganan cewa shugaban Amerika ya magana akan cewan ana cutar da Kiristoci a arewa, ana kaza, ana kaza. Na yi mamakin da mutane suka manta abin da bai wuce shekara 12 ba ko 11. 2013 and 14, lokacin ana magana Boko Haram. Bola Tinubu shine leader na APC a lokacin. Nasiru El-Rufa'i yana daga cikin leaders na APC a lokacin. Bukola Saraki suna daga cikin leaders na APC a lokacin. Da wasu daga cikin manyan 'yan siyasan arewa da kudu sun je America suka kai ƙarar Jonathan akan cewa ya bari Boko Haram suna kashe mutane, musamman Kiristoci a arewa. Ko kuma ta ne? 2013-14 an yi haka. An je America. Trump ya magana a kai. Ba domin Allah ya sanya ma Jonathan hangen nesa da tunanin da Allah ya sani ya sa mishi a zuciya ba, to da ya dage akan sai ya ci zaɓe. Dama ita America a lokacin taso ta yi amfani da ƙarfin tuwo a fitar da shi ne. Shi kuma yana ganin alamun cewa ba zai ci zaɓe ba, sai ya ansa defeat, sai wutar ta kwanta. Saboda haka tun a wannan lokacin dama da wannan magana fa a ƙasa. Kuma su waɗannan 'yan APC su ne suka kai a lokacin. Akwai Bola Tinubu a ciki, akwai Bukola Saraki a ciki, akwai Nasiru Rufai a ciki, akwai su Rotimi Amaechi a ciki, akwai su Kwankwaso a ciki, akwai mutane da yawa manya wanda suka kafa APC, wallahi duk suna ciki. Su suka fara kai wannan kukan. America yana nan ajiye. Shugaban INEC na yanzu wanda aka sa Amupitan ne ko wane ne sunan shi, professor, shi ma ya rubuta takarda ya kai wannan koke. Duk mutane wai sun manta, sai yanzu abin da ya taso na shi wannan bishop din na Makurdi Diocese shine ake ganin wani abu. Abu ne da mutanenmu wanda kuke son su suka fara kaiwa. To kuma shi abin da Allah ya ce a kai shine la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilunakum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah bai hana ku ku yi adalci akan waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga cikin gidaddajinku ba, an tubarru wa tuqsidu ilaihim, ku kyautata musu, ku yi musu adalci. To adalci a wannan maganar gaba ɗaya mutane shine ba tsayawa a yi. Duk inda wani abu ya zo na kashe-kashe, to al'ummar da tafi yawa a gurin ita ba aka fi kashewa. Misali, in ka ce Zamfara, banditry da ake a Zamfara, su aka fi kashewa? Musulmi. In ka ce Sokoto, banditry su aka fi kashewa? Musulmi. In ka ce Katsina, su aka fi kashewa? Musulmi. To in ka zo ka ce kuma Benue, su aka fi kashewa? Kiristoci. Saboda su suka fi yawa. Mutanen da suka fi yawa a guri, in fitina ta zo ta fi shafansu. Kuma su mutanen Benue sun yi abin da ya kamata gare su ne. An kashe musu mutane, sun kai kukan kashe mutanensu da aka yi. Ko kuma an kashe naku, ba ku yi magana a kai ba. Abin da ya damu waɗanda suke kiran kansu shugabanni ko waɗanda suke kiran kan sarakuna, har wanda suke danganta kansa da sarautar musulunci, abin da ya dame su ne motoci, su je su roƙi alfarma, a ba su fili a Abuja, su je hutu ƙasa kaza, a ba su kwangila kaza, a ba su matsayi kaza, shikenan. Su kuma sun nuna suna kishin mutanen su, to me abin a ciki? Yanzu ɗazun nan dai kowa ya san abin da ya faru na ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano. Shanono da ita daga Shanono tana da iyaka da Bagwai, tana da iyaka da Minjibir, tana da iyaka da, ina ganin, Kabako da Gwarzo ta nan gefen. Daga Shanono in ka wuce, ina ganin bai wuce ƙaramar hukuma ɗaya daga Minjibir za ka faɗa cikin, za a tsallaka Rimin Gado ko sannan a tsallaka cikin wannan Kumbotso. Kumbotso kuma inda biyu ke take kenan. To yanzu an zo gari faruruwa a cikin garin abin nan, a cikin ƙaramar hukumar Shanono, an saci mutane, an kashe mutane.
Abin nan tun ana jin shi a nisan duniya, ya shigo Sokoto, ya shigo Zamfara, ya shigo Katsina, yau ya zo Kano. To wace irin al'umma ce mu dan Allah? Za mu tsaya sai an gama kashe mu ne ga baki ɗaya sannan za mu yi magana? Abin da ya dame mu kawai kan baba wasu 'yan siyasa ko da wasu 'yan siyasa, kare wasu 'yan siyasa. Wannan ba ita bace al'umman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Al'umman Annabi tana ƙoƙari ne ta kamanta adalci. To dole wannan mataki ya kamata manya na arewa, musamman manya na siyasa, manya na sarauta, manya na addini, wallahi dole su yi magana akai. Mu kuma dai akan wannan ne wani zai ƙi mu, sai dai ta ƙi mu, amma ba za mu fasa magana akan wannan zalunci da ake, ya shafi Musulmi, ya shafi Kirista, kuma an nufi yankin mu ne domin a mai da yankin mu koma baya akan halin da yake ciki. Allah ya kama mana mafita.